Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Ba da jimawa ba, a daidai lokacin da nake wannan maganar da 'yan daƙiƙu, dakarun Hezbollah sun yi ruwan rokoki akan birnin Safad, wanda hakan ya bayi ga haɗa mummunar gobara a sassa na birnin. Haka zalika Isra'ila ta yi ikirarin cewa ta harbo wani jirgi maras matuki wanda Hezbollah ɗin suka harbo daga kudancin Lebanon. An ji kukan siren a yankuna daban-daban na Isra'ila. Birnin Metula da birnin Bar'am suna daga cikin garuruwan da ƙarar siren ta karaɗe. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falastina da Yahudawa a karo na 230. A wannan karan za mu tattauna game da gagarumar nasarorin da dakarun Hezbollah suka samu a cikin wannan yaƙin, wanda hakan ya biyo bayan dagewa game da nacewa da sojojin Isra'ila suka yi sai sun kutsa birnin Lebanon, inda aka yi ta ba ta kashi tare da masayar wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu a wasu yankuna kamar yankin Yarun da yankin Marunun Ras da kuma yankin Odaisi, haka zalika wasu yankuna mabambanta. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine jirage marasa matuƙa da 'yan gwagwarmayar musulunci na Iraki suka harba akan birnin Isra'ila a yankin Jolan, inda rokar su ko a jirgi marasa matuƙi nasu ya faɗa kan bataliyar sojoji ta 13 wanda ake ce musu Golani, wanda hakan ya bayi ga kashe sojoji tare da raunata adadi mai yawan gaske. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Dakarun Hezbollah sun sanar da cewa sun kai mummunan farmaki akan sansanin sojin Isra'ila mai suna David Air Base ko kuma Ramat David Air Base. Suke cewa mun kai hari sansanin sojojin sama na Isra'ila Ramat David Air Base da rokokin Fadi 1 domin taimakawa Gaza da ba da kariya ga Labanawa da ƙasar Lebanon da al'ummarta. Hezbollah sun yi matsin lamba sosai ga sansanin sojin saman Ramat, saboda wannan sansanin sojin sama daga nan ne ake taso jiragen da mafi yawa jiragen da ake aika Lebanon suke kisan kiyashi ga fararen hula. Shi yasa lokaci bayan lokaci suke kai farmaki akan wannan sansani. Yan kwanaki da suka gabata sun kai farmaki akan wannan sansanin soji kuma sun ci nasarar ƙona babban jirgi na yaƙi na sojojin Isra'ila, ko ma mace jirage. To amma da bidiyon da aka gani a wani jirgi ne yake ci da wuta, gashi na wanda ina ji mun saka muku hoton jirgin a group. Allah bai bani ikon saka muku bidiyo ba, amma bidiyon shi ba yana dan yana yawo. Haka zalika wani babban gini wanda yake ci da wuta wanda aka ji sautin wani mutum yana ta bayani filla filla, kamar yana ihu yana kuka yana faɗin abin da ya faru. Almuhim wannan harin ya yi nasara, kuma Isra'ila ta ƙaryata, amma kuma ga bidiyon da suka fito suka musanta ƙaryatawar da ta yi. Haka zalika kamar da muka ambata muku, ana ci gaba da fafatawa a yankin nan na Marun Ras da Yarun. Fafatawa da ta baya ga musayar wuta tare da asarar rayuka masu girman gaske daga ɓangarorin guda biyu, musamman ɓangaren Isra'ila. A halin da ake ciki a yau ɗin nan an jiyo ƙarar ababen fashewa ɗazu-ɗazu nan ba da jimawa ba. An jiyo ababen fashewa wasu na bin wasu waɗanda ake ƙarfafa zaton cewa waɗannan bamabamai ne masu tsananin fashewa waɗanda Hezbollah suka fasa akan sojojin Isra'ila waɗanda suke ƙoƙarin kutsawa Lebanon. Haka zalika Hezbollah sun yi ruwan wuta, sun yi ruwan rokoki akan wani cincirin sojojin Isra'ila kamar da suka sanar, waɗanda suke yunƙurin kutsawa birnin Yaron. Waɗannan sojoji sun ci tazara kaɗan suna ƙoƙarin shiga, dakarun Hezbollah suka ainihin buɗe musu wuta, suka rawa musu rokoki, wanda hakan ya bai ga kashe adadi mai yawa tare da raunata wasu. Haka zalika dakarun Hezbollah ɗin sun sanar da cewa sun ci nasarar tarwatsa wata tanka samfurin Merkava wacce take cin tazara tana ƙoƙarin kutsawa tudun Bat a ƙarshen garin Harshimarun. Wato Harshimarun shi ma wani yanki ne suna ƙoƙarin kutsa domin kaiwa ga cikin birnin Lebanon. Suka ce sakamakon wannan hari da suka sun kashe adadi mai yawa na sojoji tare da raunata wasu. Haka zalika a yankin Odessa ana ci gaba da musayar wuta tsakanin sojojin Isra'ila waɗanda suka cije suka dage sai sun kutsa wannan birni. Wanda mun gaya muku dalilin sa suka dage suka kutsa, saboda Odessa tana saman tudu, ta yi sama kuma ta da manyan duwatsu da za su iya fakewa a kai. Idan suka mamaye wannan birni suna da damar da za su iya hango wasu sansanoni na Hezbollah da inda suke adana makamai da dukkan wasu cibiyoyi na dabarun soji su ainihin tashe su daga aiki. Wannan dalilin ne yasa suka yi matsin lamba a wannan yanki, amma kuma ba su ci nasara ko kaɗan ba. Kullum hakan yana sababa musu asarori na sojojinsu da mayakansu da makamansu. To wannan karan ma dai sun yi musayar wuta tsakaninsu da dakarun Hezbollah akan cewa za su kutsa cikin wannan gari. Sai dai Allah subhanahu wataala ya taimaki Hezbollah sun sha gaban waɗannan sojoji, sun tada musu bamabamai wanda hakan ya halaka sojoji da yawa tare da raunata wasu. Waɗanda suka yi sara kuma suka ci gaba da yin musayar wuta da su da sojojin Hezbollah, inda suka ce sun kashe tare da raunata wasu daga cikin waɗannan sojoji. Wannan shine abin da ya faru a yankin Odessa game da wannan rahoto. Sai dai kuma Wasu abubuwan suna iya biyo baya ko ma sun biyo baya ban ci karo da su ba. Wannan dai shine abin da na ci karo da shi ya faru a yau ɗin nan ba da jimawa ba. Muhimmin abu na biyu shine harin jirage marasa matuƙa da 'yan gwagwarmayar musulunci na Iraki suka kai akan biranen Isra'ila. A daidai lokacin da ake musayar wuta tsakanin Hezbollah da ainihin Isra'ila, Isra'ila ɗin ta kai farmaki a wasu yankuna na Syria, ta yi ɓarin wuta a Dimashka kamar da ta kai farmaki a wasu sassa na Iraki. Duka wannan a yunƙurinsu na murƙushe 'yan tada ƙayar baya waɗanda suke ƙoƙarin su haɗa kai su dawo da wato ƙasashen Laraba da aka kiketa, su dawo musu da martaba su, ƙarshe su kori Isra'ila kamar da muka magana a baya. Dalilin da yasa Isra'ila ba za ta ƙaƙƙauta ba kenan ba sa umarnin uwar ta Amurka. To 'yan gwagwarmayar musulunci na Iraki sun harba wa Iraki, wato sun harba wa Isra'ila jirage marasa matuƙa, inda take a nan waɗannan jirage suka yi nasarar faɗawa, duk da yake sun ce sojojin Isra'ila sun ce sun harbe guda ɗaya, ma'ana jirgin bai ci nasarar faɗawa ba, amma ɗaya faɗa a yankin Julan, inda ya faɗa kan bataliya ta 13 daga cikin bataliyar Golani, bataliya mafi hatsari daga cikin bataliyoyi na sojojin Isra'ila, waɗanda mun ga irin ta'addancin da suke a Gaza da irin rusau ɗin da suka yi. Isra'ila tana ji da su, kuma su ne waɗanda aka kashe kwamandan su ba da jimawa ba, waɗanda Hezbollah suka kashe su a yankin kudancin Lebanon a ƙoƙarin sa na yin kutse a cikin zuwa cikin wannan birni. To wannan jirage marasa matuƙa sun faɗa kan ɗaya daga ciki ya faɗa, in ya tabbata abin da Isra'ila ta ce ta kakkaɓe ɗaya, ɗayan ya faɗa kan wato bataliya ta 13 ta Golani, wanda hakan ya bai ga kashe sojoji guda biyu tare da raunata mutum sojoji ɗaya har guda 24 a cewar Isra'ila. Wasu daga cikinsu suna nan rai a hannun Allah, tare da sauran kuma sun sami rauni da ake sa ran za su tashi. Wannan shine abin da ya faru sakamakon harin 'yan gwagwarmaya na Iraki. Abin tambaya a nan shine, ina tsaron Isra'ila? Ina Iron Dome? Kullum muna maimaita wannan tambayar. Daga nan za ka gane hikimar da ta sa 'yan gwagwarmaya ke ci gaba da yin ruwan wuta akan biranen Isra'ila. Tun da jimawa za mu ga cewa lokacin da yaƙin su ya tsamari tsakaninsu da Hamas, suna ci gaba da yin ruwan wuta. Za ka ji wani abu kamar hauka, za su ce sun harba wato kamar rokoki ko motor shells akan, za su ce sun yi ruwan bama-bamai ko wani abu dai akan wasu yankuna na Isra'ila, amma kuma ƙarshe ba za ka ji me aka taɓa ba. Sai dai ka ji Isra'ila kawai ta fito ta ce ta kaɗe wannan hari, ba a yi nasara ba. Yayin da wani lokacin za ka ji sun ce mun ci nasara kai tsaye, ma'ana sun san ya faɗa amma Isra'ila ta ɓoye. Saraya al-Qudus, kamar yadda muka muku, su ne kan gaba wajen harba abubuwan da suka shafi rokoki, jirage marasa matuƙa galibi akan biranen Isra'ila, tare da cewa Al-Qassam da sauransu suna yi, amma dai Saraya al-Qudus maharba ne na musamman. To saboda haka daga nan za mu gane wani abu shine sun dage da kai wannan farmaki ko da ba sa nasara. Saboda me? Wato mutum ya kace yana da ƙarfi, ana kai masa duka, ana kai masa duka, yau da gobe tun yana kare wani, in ya kare wani ba zai iya tare wani ba. Duk da ƙarfin tarewar da yake yi, an kai mai duka 20 ya tare 18, to wataƙila gobe ko kuma ana kai masa duka shi ne tare 20, wataran an maimaita aka kai 20 ɗin nan, ta iya tare 18, ana nan ya da iya tare 15, ana nan ya da iya tare 10, da haka da haka har a waye gari ma ya ruga a guje an bi shi an gabayansa, ya daina iya kare kansa. To wannan shine makircin da su 'yan gwagwarmaya suke wa Iron Dome da dukkan tsaron sararin samaniya na Isra'ila. Suna so su raunata ƙarfinsa, ko da ku a ce yana tarewa, to yau da gobe hare-haren za su yi yawa har ta kai ga raunin da ba zai iya tare komai da ake harba masa ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ta yadda idan wani ya ci nasarar kakkaɓe wani ɓangare, to wani ɓangare ya faɗa ya da ya ɓanna. Shi ne Bahaushe ke cewa motsi ya fi laɓewa. Wannan shine dabarun su a cikin yaƙi na ci gaba da asarar makamansu ta hanyar harba su akan jiragen Isra'ila. Isra'ila ɗin tana kakkaɓe su ba tare da cikin nasara ba. To yanzu an zo wata gaba da hare-haren suke yin nasara. An zo wata marhala, gashi nan muna ganin irin wannan ɓanna da har-haren su. Haka zalika yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suka ɗauki hankali, gumurzun da aka tafka tsakanin sojojin Isra'ila da dakarun Hezbollah a yankin Hudaybiya da ke kudancin Lebanon. Menene ya faru a wannan yanki? An fafata tsakanin dakarun Hezbollah waɗanda suke ƙoƙarin kutsa wannan yanki, kamar da yadda ya faru a waɗancan gurare da muka ambata muku, an samu sayar wuta tsakaninsu da dakarun Hezbollah. Sai dai Hezbollah ɗin sun ci nasarar kashe mutum 20 tare da raunata musu, ko kuma kashe tare da raunata mutum 20. Kaga a dunkule kenan. Sun musu kuɗin goro, sun ce sun kashe tare da raunata kimanin mutum 20 daga cikin sojojin Isra'ila, daga cikin mai zababbun sojojin Isra'ila waɗanda ake ji da su, waɗanda suke yin kutse, suna ƙwarin kutse a wannan yanki. Ba shakka wannan ita ma gagarumar nasara ce da suka samu a cikin wannan. Ba da jimawa ba, a daidai lokacin da nake wannan maganar da 'yan daƙiƙu, dakarun Hezbollah sun yi ruwan rokoki akan birnin Safad, wanda hakan ya bayi ga hada mummunar gobara a sassa na birnin. Haka zalika Isra'ila ta ikirarin cewa ta harbo wani jirgi maras matuki wanda Hezbollah ɗin suka harbo daga kudancin Lebanon.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira.
An ji kukan sarin a yankuna daban-daban na Isra'ila.
Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilayk.
Birnin Metula da birnin Bar'am suna daga cikin garuruwan da ƙarar sarin ta karaɗe ko'ina. Haka zalika wasu daga cikin garuruwa waɗanda suke iyaka da kudancin Lebanon na Isra'ila. Haka zalika ba da jimawa ba, Dakarun Hezbollah ɗin sun kai wani mummunan farmaki akan birnin Karma'el, inda suka ruwan rokoki akan wannan yanki wanda yana ɗaya daga cikin koma shine wato kamar cibiyar garuruwa na yankin Galili. Mun sha magana akan yankin Galili, akwai Ofa Galili, akwai Lowa Galili. An kira yankin da Galili saboda yana da kamar faɗi, ya yi kewaye haka, ya haɗa garuruwa da dama. To akwai Ofa Galili, shine ɓangaren da yake da kan tudu, Lowa Galili shi kuma wanda yake da ƙasan kan tudu. Yana kama da abin da suke cewa Najd da Tihama a ɓangaren Larabawa. Mun san cewa muna da Najd ta Iraki, muna da Najd ta Tihama na Iraki da na cikin jazira na ainihin wato Saudiya. In aka ce Najd shine kamar wannan, zaka iya kwatanta shi da Ofa Galili ɗin, shi kuma Tihama kana iya kwatanta shi da Lowa Galili. Kawai gari ne duka can, gine-gine ko mu ce gidajen mutane ko unguwanni suna sama, sun yi saman tudu sosai, waɗanda kuma suka yi ƙasa su ne ake cewa Lowa ɗin, waɗancan kuma ake ce musu Ofa. Dole mu fahimci wannan. Wancan kuma ne yake Iraki da Saudiya ake cewa Najd da Tihama. Duka garuruwa ne da suke a ɗaya ɓangaren a saman tudu, ɗaya ɓangaren a ƙasa. Laraba suna kiran wannan guri da Aljalilul A'la da kuma Aljalilul Asfal. Guri ne da yankin Jalil, yanki ne da yake da tarihi. Suna kiran cewa wannan gurin ne yana da Maryam ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Kaga yana da tsohon tarihi kenan. To wannan birni wanda shine mafi girman birni a yankin Galili mai suna Karma'il ya haɗu da ruwan rokokin dakarun Hezbollah, wanda hakan ya bayi ga ɓanna mai gaske. An ce an ga gida ya rushe haka bayan wata roka ta faɗa wannan gida, wacce Hezbollah su da suka rabu wannan roka daga kudancin Lebanon. Haka zalika a garin Darul Asad shi ma sun ce an samu rushewar gidaje guda uku, haka zalika an raunata wasu mutane mutum uku, tare da cewa sojojin Isra'ila sun ikirari da cewa an raunata mutane masu yawan gaske a wannan yankin. Duka wannan abu ne da ya faru ba da jimawa ba. A taƙaice dai Hezbollah sun fara tasiri akan Isra'ila ta fuskoki guda biyu. Na farko, a yunkurin su na mamayar kudancin Lebanon, sun daƙile su, sun hana su sakat, suna ƙara raunata ƙarfin su, suna ba su mamaki. Game da kai hare-hare na garuruwa, kamar da Isra'ila take kai hare-hare a biranen su, haka su ma suke kai hare-hare akan biranen Isra'ila. Gashi ma sun fara rusa gidaje tare da ƙone-ƙone. Wannan shine halin da ake ciki a wannan yaƙin zuwa yanzu da nake magana. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.